Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mai magana ɗan uwanku kuma almajirinku Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV, mai ba da magunguna da tsirai da itatuwa da kuma abincin ma da muke ci kuma ya zamanto magani a gare mu. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya karɓa mana, ya sa mana shi a cikin kyawawan ayyukanmu, ya gafarta mana kurakuranmu. Muna roƙon Allah ya warkar da marasa lafiyanmu wanda suke gida da wanda suke asibiti. Allah ka warkar da mu. Yau kuma a gare ku ne mata, maza kuma ku yi haƙuri, domin na ji kuna ta cewa kar a je kar a yi son kai, sai a ɗauko biyar a basu, a ɗauko ɗaya a baku. To su ne masu matsala, shi yasa muke ƙoƙari su gyara matsalolinsu. Ba wai mun ƙi ku ba ne ko ba wai muna daidai ƙoƙarinmu kan kuma yadda za mu ba ku ya zamanto mun inganta ku. Wannan haɗi shi ake ce ma haɗin ɗanyar gyaɗa. Haɗin ɗanyar gyaɗa. Wannan haɗin idan aka yi shi, mace da namiji duk za su yi amfani da shi. Mace da mijinta duk za su yi amfani da wannan haɗin. Kuma yana ƙara ni'ima sosan gaske ba kaɗan ba. Wannan haɗin in ka yi shi, in kika yi shi, sai ma kin ji mai, sai kin ji, sai shi ne haɗin da ake cewa uwar gida zaka ji tana cewa sauko in goya ka, sauko in goya ka. Amma da sharaɗin a kau da infection da sanyi. Sannan idan aka sha maganin ƙara ni'ima a samu dacewa. Kar na cika ku, ga abubuwan da za a nema kamar haka. Da farko za a samu alkama, alkama. Sannan sai a samu ɗanyar gyaɗa, ɗanyar gyaɗa. Sai a samu waken suya, waken suya. Sai a samu aya, aya. Sai kuma ki samu madara ta ruwa ki ajiye a gefe. Zan zo kanta ita madara ta ruwa. Ya za ki haɗa wannan kayayyaki da lissafa: alkama, ɗanyar gyaɗa, waken suya da aya? Yaya za ki musu? Ki samu ɗanyar gyaɗa da alkama su zamanto kin samu kamar kofi ɗaiɗai, kofi ɗaiɗai dukkansu, da alkama da ɗanyar gyaɗa da waken suya da aya, ki samu kofi ɗaiɗai. Idan kika samu kofi ɗaiɗai, waken suya shi ma haka, sai ki jiƙa su. Bacin kin jiƙa su, su duka kofi ɗaya ɗin za ki jiƙa su. In kin jiƙa su sai ki kai markaɗe a markaɗa miki kamar yadda kike kai markaɗe na kamu ko na koko. Sai a markaɗa su gaba ɗaya. Amma kin san aya da waken suya za su ɗan daɗe a jiki. To yadda dai za su jiƙu, yadda an kai markaɗe za a iya markaɗa su. So idan aka haɗa su gaba ɗaya aka markaɗe su, sai ki tace yadda ake tatar kamu. Yadda ake tace kamu haka za ki tatar. Za su zama gasara gaba ɗaya. In kika tace za su zama gasara. Kun san yadda ake kamu, ake tace abubuwa. To aka markaɗa Aka zuba ruwa, sai a zo a tace, ya zamanto kamar yadda ake tace kamu, ya zama gasara kenan. So idan ya zama gasara, sai ki riƙa ɗiba kamar yadda ake dama koko, kamar yadda ake dama koko daidai cikinki, koko daidai cikinku ko biyu ke da mai gida. Sai ki zuba, bacin kin dama ya zama kamar koko, sai ki ɗauko waccan madara taki ta ruwa, sai ki zuba a cikin wannan kamu na ɗanyar gyaɗa da alkama da gero da waken suya da aya. Sai ki ɗauko wannan madara ta ruwa sai ki zuba. Ki yi haka kamar sati 2 kina yi kina sha. A ce kuna sha ku biyu. Ku yi haka kamar na sati 2. In dai batu ne na ƙarin ni'ima, ga su nan muna ta baku. Sai dai ba za ku yi wallahi. Allah ya datar da mu, Allah kuma ya sa a dace. Masu kira za ku iya kira na daga ƙarfe 1 na rana har zuwa ƙarfe 4 na yamma. Masu test kuna tura na kan duba kuma na ba da daidai abin da nake ganin zan iya bayarwa da lokaci. Muna muku fatan alkhairi. Masu buƙatar haɗaɗɗen magani kuma suna iya kira na daidai daga wannan lokacin da na faɗa, daga ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 4. Allah ya datar da mu, Allah ya sa mu dace. Ma'assalam.